Mu zai tashi babu ittiba'ul jana'izi min al-iman. Nan ne ko? Babin da yake magana akan bin jana'iza yana daga cikin imani. Ina fata an gane. Babu shakka aiki ne daga cikin ayyukan da ya zama wajibi duk wani musulmi ya koya, ya iya, ya rinka aikatawa. Koya ake yi, sai ka koya ka iya kuma kana aikatawa, kuma darajar da Allah yake bai masu wannan aikin sai ya baka. Wannan ɗin ya fara tun daga wankan gawa, sallar gawa, ɗaukar gawa a tafi makabarta, binnewa da kai. In an binne me ake yi? In an dawo me ake yi? Ina fata an fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar wannan aiki a wannan hadisi da za mu karanta da ma waɗansu hadisai daban. Bal ma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aikin fa yana cikin haƙƙin musulmi akan musulmi. Kun gane? Yana daga cikin haƙƙina a kanka. Ran da na mutu ka zo a binne ni da kai. Kai ma ran da ka mutu in je a binne ka da ni. Wannan yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi. An fahimta? Ba daidai ba ne ba a kwana da mutum a nan unguwar ya mutu, kai kuma kai sammakon tafiya kasuwa. To me ka tafi? Ko ba gane ba ne? Kai ne sarkin neman kuɗi. Gaskiya ba daidai ba ne ba. A ranar nan so ake ka saki uzurinka, ka zo a binne ɗan uwanka da kai, ka nema masa gafarar Allah, baka san yanda za ta kasance kai ma a tare da kai ba. Kuma taruwar ku kuna ta nemawa shi wanda ya mutu ɗin gafara, yana daga cikin abin da yake sawa ya samu gafarar. An gane? Manzo Allah sallallahu ya faɗa a wani hadisin, man mata, wanda duk ya mutu, faqama ala janazatihi arba'una, mutane 40 suka tsaya akan gawarsa waɗanda ba sa shirka. Kun gane? Ba sa tsafi, ba sa camfi, ba sa dogara da wani Allah, masu tsantsar tauhidi, mutanen Allah, ahli sunna. Aka samu mutum 40 akan gawarsa. Allah madaukakin sarki zai ceci mutumin nan, zai masa rahama, zai masa gafara ta dalilin waɗannan ƴan uwa nasa. Kamar yadda su ma kuma za a gafarta zunubansu ta dalilin sun nema wa ɗan uwansu gafara. Aiki ne babba. Ina fata an fahimta. To ƙaruwar lahi ma dai a nan gurin gashi nan Imam Bukhari sai ya ƙulla babu, sai ya ce yin wannan aikin bin jana'iza din yana daga cikin imani. Kenan wanda baya yi aya yake ba shi da imani. Allah da tada mu. To in aka ce ittiba'ul jana'izi, da wannan waɗansu malamai sai suka ce tunda an ce ittiba'u me kenan? Bi ko? Sai suka ce almashiyu kalfal janazata afdalu. In za a kai gawa ka zama a bayan ta yafi, tunda ca aka yi bi. Amma in ka duba Risalatul Qirawani, shi kuma ciyaye almashiyu amamal janazata afdalu. Wancan ya ce tafiya a gaban jana'iza yafi. Waɗansu da yawa cikinsu akwai Imam Al-Albani, ya ce tafiya a bayanta yafi domin cewa aka yi bi. Kun gane? Ala ayyi halin malamai suka ce da tafiya a gabanta da tafiya a bayanta da koma a gefe kake, in aka ce bi a wani lokacin ana cewa bi amma ba haƙiƙi ake nufi ba. In kana tare da mutum a aƙida sai a ce ya bi shi, ba haka ba ne? In kana tare da shi a siyasa sai a ce ya bi suwa ne. Don haka bi zai iya zamantowa ba wai na ƙafa da ƙafa ba, a'a, fa kun ma'al janaza, ka kasance tare da jana'iza din a yayin da ake ƙoƙarin kai ta makabarta a rufe. Kawai shine karatun, ko a gaba kake ko a baya, ina fata an gane. Amma dai sakin saugar ka je harkar wannan shine abin da musulunci ke ta kiranka. An gane? Manzo Allah ya ce haƙƙin musulmi akan musulmi abu shida ne. Idza laqita bihi fasallim alaihi, ɗaya kenan. Idza marida fa'udhu.
Biyu kenan ko? Idza shamita wa hamidallaha fasham, idza adisha kai wa hamidallaha fashammitu, uku kenan. Idza da aka fa'ajibhu, huɗu kenan. Wa idza tansahaka fansahalahu, nawa kenan? Biyar kenan ko? Idza mata fashayi'uhu, idan ya mutu ka je ai aikin binne shi da kai.
Har ya kai bakwai ne. Ya ce in ya kira ka kuma wajen abin da ya shafi.
Shine dai idza da aka fa'ajibhu, shi na faɗe shi kuma ina fata an fahimta. To wannan shine, Allah ya datar da mu. قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن علي المنجوفي، wannan nisba ce zuwa ga wani kakansa Manjuf. قال حدثنا روح قال حدثنا عوف عن الحسن ومحمد عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اتبع جنازة مسلم، wanda duk ya bi jana'izar wani mutum musulmi da ya mutu, imanan wa ihtisaban, yana mai imani da wannan aiki, wa ihtisaban, yana mai neman lada. Menene ma'ana imani da wannan aikin? Ya bi jana'izar hali kaunihi mu'minan, halin kasancewarsa shi mu'mini ne, kuma ya kudirce a zuciyarsa ibada yake. Kun gane? Sannan da nufin neman lada, ihtisab yani talabul ajr, neman lada a wajen Allah shine wahtisaban. Wa kana ma'ahu hatta yusalla alaiha, ya kasance tare da gawar har aka yi sallah. Kun gane? Wa yafruga min dafniha, aka kammala binne ta. Fa innahu yarju'u min al-ajri bi qiradani, qiraɗai ne kai, zai dawo da lada wanda ya kai dutsen Uhudu guda biyu. Ma'ana zai dawo da wasu yankunan lada gingima gingima guda biyu. Kullu qiraɗin, dukkan yankin lada guda ɗaya, mislu Uhudin, kwatankwacin dutsen Uhudu. Wa man salla alaiha, wanda ya salla a tare da ita, summa raja'a, shi kuma sai ya dawo qabla an tudfana, kafin abin ne. Akwai waɗanda da an yi sallah ɗin to za a ɗauka a tafi makabarta, to su kuma sai su tafi uzurinsu. Ɗayan biyu, wani saboda uzuri, wani kuma saboda ragwanci. Kun gane maganar? Wani kuma saboda tsabar rashin sanin muhimmancin abu. To idan uzuri ne bayan da za a yi da kai, amma in dan ragwanci ne da rashin sanin muhimmancin abin, ya kamata ka daina. Domin yanzu a ladan da Allah zai baka, rabi ka samu, rabi ya tsere maka saboda ragwancinka. Kun gane? Don haka in an yi sallah da kai kafin abin ne ka dawo, to kana da yankin lada guda ɗaya. Kun gane? Amma idan an kammala binne ta da kai, to kana da yankin lada guda biyu wanda kowanne ya kai dutsen Uhudu. Yanzu kai ladan da ya kai dutsen Uhudu za ka yadda ka bashi? Ai bai kamata ba. Ina fata an fahimta. Yace tabahu Usmanul Mu'azzin. Wannan Usman al-Mu'azzin shine Usman bin Haytham, ma'ana ya biyo bayan wannan rawi din shi ma a wajen rawaito hadisin, shine abin da yake nufi. Amma shi cewa ya haddasana Aufun an Muhammadin an Abi Huraira. In ka duba sanadin sama, haddasana wane ne? Daga Ahmad sai Rauhun sai wa sai Aufun. To shi kuma a hanyar da ya biyo babu Ahmad babu Rauhun, a madadin Rauhun sai Aufun. Ina fata an fahimta. Sai ya ambaci kwatankwacin wannan. Allah ya datar da mu. Yanzu aikin da yake gaban al'umma akan wannan hadisi shine koyan wannan ayyukan da muka faɗa. Da yawa mutanenmu sai a yi mutuwa, wai sai ga an tafi can wata unguwa ana kirawo wani ya zo ya wankan gawa. Su mazajen unguwan me amfanin su? Wani a gidansu sun kai su 8, amma sai sun tafi wata unguwa su kirawo wanda zai wankan gawa. Me matsalar ne?
Kawai an ɗauka wani kayan gabas ne, wani aiki ne mai wahala, wani aiki ne da sai babba a cikin malamai ma yake yi, kuma ba haka ba ne ba. In dai ka iya yi wa kanka wankan janaba, to ka iya wankan gawa. Shine kawai a gusar da najasa matakin farko in akwai ta ma. Idan babu, kawai a wanke shi. Wanke wannan za ta kasance kawai a yi masa alwala marratan marratan, sannan a wanke shiƙil ayman summa shiƙil aisar, shi ke nan fa an gama. Ko gane ba? To wani karatu ake yi? Waɗansu sun ɗauka wani karatu ne na daban, sai wanda ya je babban makaranta ya koyo tukuna zai zo ya yi. Ba dan komai ba, su malaman badawi ne suka ƙi wayar da kan mutane akan abu. Daman in ya tashi sai ya ce a kawo ruwa, a ruwan ma suka ga yana tofa wata addu'a ta daban. Yanzu da ya tofa addu'a a ruwan, baka san me aka ce ba. Kuma tun da ya fara wankan har ya ƙare yana muzmuz da baki kamar wani karatu yake mai tsada. Duk ƙarya ce kuma. Ko ba gane ba? Wallahi babu wani karatu da ya zo a nassi wanda ake yi in za a yi wa gawa wanka in ba bismillah ba. Kar maka Allah, kuka san wani bismillah da farko, ita ko faskare zaka fara sai kai ta. Ina fata an gane. Kawai almuhimmu ka san kaifiya. Kun gane? Ma'ana aikin lada ne babba, amma an haramta wa mutane yi ta dalili guda biyu. An tsorata su, an nuna wani babban abu ne sai da wani karatu mai tsada tukunna zaka yi. Abu na biyu, mutanenmu da yawa gawa tsoronta ma suke ji. To kuma in banda jahilci, me na tsoro a jikin gawa? Wannan mutumin da kuke tare da shi ne fa jiya ko shekaran jiya sai aka zare ran. Shi ne fa. Ko ba gane ba? Buzu ya ce in akwai abin tsoro ma, ai mutum ne mai rai shine abin tsoro, ba gawa ba. Domin shi ya iya yakushinka, ya iya cizon ka. Amma shi ko wannan ya mutu, me na tsoro a ciki? Allah ya datar da mu. Dole sai an dage. Babu kawfil mu'mini min an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur. Babin da yake bayani akan cewa mumini dole ne ya rinka jin tsoro akan me? Kar a rinka ɓata aikinsa ko kar aikinsa ya ɓaci bai sani ba. Kun gane? Duk ibada da kake yi, to dole a samu wani ɗar, wani tsoro a cikin zuciyarka na kada fa aikin ka rinka ɓaci baka sani ba. Wannan zai sa ka rinka taka tsantsan wajen nuna wa mutane aikin naka. Ma'ana wannan zai sa ka kiyaye riya. Wannan zai sa duk wani abu da ka iya shiga aikin ka ya ɓata ma aikin, to zaka zama kana kiyayensa. Ina fata an gane. Wa qala Ibrahim at-Taymi: ma aradtu qawli ala amali illa kashitu an akuna mukaddiban. Kaji wannan maganar? Yace aiki magana ta ba za ta taba yin mu'arada da aiki na ba. Ma'ana magana ta ba za ta taɓa cin karo da aiki na ba, face sai na ji ina jin tsoro kar fa in zama maƙaryaci ko kar fa in zama abin ƙaryatawa. Ban sani ba ko kun gane wannan. In ce da mutane ku ji tsoron Allah ku yi kaza, ni kuma wannan kaza ɗin in kasa yi, to duk sanda aka samu wannan sai na ji wani mugun tsoro a cikin zuciyata, kar fa ko ni maƙaryaci ne ma ban sani ba, ko kuma kada jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ga aiki na ya saɓawa magana ta su ƙaryata ni. Kun fahimci wannan maganar? Kenan wannan bulala ce mai zafi akan duk wani mutum wanda yake yi wa mutane wa'azi. Malam, kana iya cewa da mutane ku ji tsoron Allah ku zama masu gaskiya, to kai kuma aiki ya same ka. Na me? Na kai ka fara zama mai gaskiyar. Kana cewa da mutane ku ji tsoron Allah ku zama masu amana, to aiki ya same ka na me? Na kai ma ka zama mai amana. Kun ji? Ku ji tsoron Allah, halak ta zama ita ce abincinku, to kai ma aiki ya same ka na kamai da halak abincinka.
Tambaya a nan gurin ita ce, to kuma wanda baya gaya wa mutane fa, shi ba mai wa'azi ba ne. Bai taɓa tsayawa a gaban mutane ya ce da mutane ku yi gaskiya ko ku riƙe amana ba. Shi yanzu ya halatta ya ci amanar? Ya waje bai kiyaye ta, ɗaya yake da wancan mai wa'azin. Ina fata an fahimta. Amma dai shi mai wa'azi ƙalubalen da yake a kansa ne, saboda a bakinsa ake jin saƙon. An gane? Kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la tafa'aluna. Ya isa abin kyama a gun Allah ku rinka faɗin abin da ba za ku aikata ba. An fahimta? Abul Aswad Du'ali wani ne daga cikin malamai masu hikima, ya ce ya ayyuhar rajulul muallimu ghayrahu halali nafsika kana zatta alimi. Ya kai wannan mutum mai son ka koyar da waninka, halali nafsika kana zatta alimi, ina ma dai wannan sanarwar da kake yi to ka fara yin ta ga kanka. An gane? Kana cewa da mutane su yi amana, to da ka koyawa kanka riƙon amanan kafin ma ka gaya wa mutanen. An gane? Yace wa buda li nafsika wana ha an gayyaha fa idan tahat anhu fa anta hakimu. Ka fara da kanka tukunna, wana ha an gayyaha, ka hana kanka ƙetare iyaka, ka hana kanka aikata laifuffuka. Fa idan tahat anhu, in dai ka iya hana kanka ta hannu, fa anta hakimu, a nan ne ka zama mai hikima, a nan ne ka cika mai hikima. Kun gane? Yace la tanha an kulqin, kar ka hana mutane wata ɗabi'a, fa ta'tiya mislahu, kai kuma ka zo ka aikata irinta. Arun alaika idza fa'alta azimu, abun kunya ya tabbata gare ka in dai kai haka. Kun gane? Abun kunyan ma fa babba. Kai ne mai faɗakar da mutane su yi gaskiya, kai kuma ba ga da gaskiya. Kai ne mai faɗakar da mutane su riƙe amana, kai kuma ba ka da amana. Kun gane? To abun kunya ya tabbata gare ka, abun kunyan ma kuma babba. Yace tasifid dawa aliziqami wa diddana, kai ma yasihu bihi wa anta saqimu. Wani irin likita ne wannan? Kana ta siffanta magani ga mutane. Wannan ya ce ba shi da lafiya, me yake damun ka kaza, ka ce je ka sha kaza za ka warke, kuma ya je ya sha ya warke. Wannan ma ya ce larura kaza ce take damuna, ya zan yi? Je ka sha kaza, kuma ya je ya sha ya warke. Amma wai duk wannan abin da ake yi, shi likitan kuma ba shi da lafiya. Wani irin likita ne wannan? Shine tasifin dawa, a kana siffanta magani lizissiqami ga ma'abota rashin lafiya, wa ziddana da ma'abota larurori iri-iri, kai ma yasihu bihi, dan su amfani da wannan siffantawar da kai musu su warke, wa anta saqimu, kai kuma a lokacin nan baka lafiya. Ina fata an fahimta. Wannan dai a taƙaice wata bulala ce mai zafin gaske ga duk mutumin da yake wa'azantar da mutane. Ƙalubale ne babba a kansa. Abinda ka gaya wa mutane ka ce su aikata, kai ma kai ƙoƙari ka aikata. Abinda ka hana mutane, kai ma kai ƙoƙari ka hannu. To shine abin da za ka kai labari. Annabi Shu'aib ya ce da mutanansa, wa ma uridu an ukalifakum ila ma anhaakum an. Ba so nake in saba muku ba akan abin da nake hana ku, in ce kar ku yi, ni kuma in je in yi, ba haka nake nufi ba. Kun gane? Ba haka nake nufi ba. Allah ka datar da mu. Don haka mai wa'azi ga wa'azi nan. Allahu akbar. Wa qala Ibnu Abi Mulaika adraktu salasina min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam kulluhum yakafu nifaqa ala nafsi. La ilaha illallah. Yace na riski wajen 30 daga cikin sahabban manzon Allah. Tabi'i ne yake ba da labari. Ban ga annabi ba, amma a cikin almajiran annabi na tarar da wajen guda 30, amma babu wani daga cikin sahabban nan face kowanne yana jin tsoron munafunci akan kansa, yana jin tsoron kafa in zama munafiki. Don haka su da kansu suke bin sawun ayyukan kansu. Karfa kaza ya shiga wanda zai iya maida ni munafiki, karfa in simfantu Da wata siffa daga cikin siffofin munafikai. Kowanne yana jin tsoro. Cikin waɗanda ya haɗu da su akwai Aisha Ummul mu'minin. Cikin waɗanda ya haɗu da su akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abdullahi dan Amr dan As, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Abu Huraira, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Samurah bin Jundub da sauransu guda 30. Yace maka wajen 30 na gansu, amma kowanne daga cikin halin da na gane a tare da shi suna kaffa kaffa kar su aikata aikin da za su samu kansu a munafukai. Wane mutum? Yace ma minhum ahadun yaqulu innahu ala imani Jibril wa Mika'il. Babu wani daga cikinsu da yake ziga kansa ya ce shi yana nan akan imani irin na Jibril ko na Mika'il. Wannan sai mutanen zamanin nan, mutum ya ɗaga hanci ya ce da kansa, wai da kansa yake ziga kansa. Yanzu mai ziga kansa da kansa ko anya akwai ladabi a tare da shi irin wanda sahabbai suka rayu a kai? Ko ba gane ba?
Wawa.
Ina ai sahabbai wanda ya isa ma cewa yake bai isa ba. Kun gane? Wanda ya kai ma cewa yake bai kai ba. Ko ba gane ba? Ba sa ta'addanci irin wanda mutanen zamanin nan suke yi, mutum ya rinƙa yawa kansa kirari da kansa. Wane mutum?
Hausa ma an ce yaban kai jahilci.
Jahilci ne. Wa yadhkaru an al-Hasan ma kafahu illa mu'minun wala aminahu illa munafiqun. Kaji daga Hasanu, ana ambatawa daga Hasanu ya ce ba wanda yake jin tsoronsa. Kun ji? Waye? Munafunci. Ba wanda yake jin tsoron munafunci yana ɗarɗar kar ya faɗa cikinsa face sai mumini. Ba wanda zai amuntu ya ji cewa ba komai shi kawai ya sha, to sai munafikin kuma. Wanda duk kaga baya jin tsoron ya zama munafiki to munafiki ne. Wanda duk kaga yana jin tsoron ya afka cikin sa to shine mumini. Kun gane? Sai ya ce wa ma yuhdaru min al-israri ala an-nifaqi wal isyani min ghairi tauba. Wannan sai ka ɗauke shi sai ka kai shi can gurin. Babu kauful mu'mini kadi min an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur. To haka zaka ce babu ma yuhdaru min al-israr ala an-nifaqi wal isyan, kaman adafi ne akan wancan gurin. Wannan babin zai maka bayani akan abin da ya wajaba mutum ya kiyaya. Kun gane? Na daga zarcewa akan munafunci, zarcewa akan sabo. Duk wanda kaga ya zarce akan sabo, kuna ji ko?
Na'am.
Ya zarce akan munafunci ba tuba. Kun gane? To wannan fa ya samu matsala. Dole da zaka samu wani mutum yana tuba amma kuma yana komawa aikinsa, shi kuma wancan dindindin ba ma ya gwada tuba. Wane ne fi kusa da imani?
Wanda yake yawan ba.
Wanda yake tuba yana komawa. Shi wannan shedan ne yake wasa da shi har sai ya tuba amma sai ya koma ruwa. Amma da yake gwada tuba din alama ce da take nuna yana da imani. Amma wancan kuma ya zauna dindindin shi ya makale akan laifinsa yana tai baya waiwayawa ya ce da Allah ya haƙuri. Kun gane? Yana yaudarar kansa da cewa wai sai ran da ya tsufa sai ya koma arewa, sai ya sai carbi a can gurin ya zama ladanin masallaci, shikenan in ya mutu haka sai ya shiga aljanna. Ko gani ba? Ya sa ranar tuban yaushe ne sai ya tsufa. In ya tsufa ma sai ya bar garin nan. Ka gane? Shikenan sai ya samu wani masallaci a can gurin ya makale. Da jahilcin sai yana nan a tare da shi dan ko bai karatu ba. Amma dai yanzu tunda ya fara sa babban riga ya fara riƙe carbi, wai a hakan ne yake nuna wa Allah to ya iya kai labari. Ko ba gane ba? To kai da wa kuka yi ma tukunna zaka uba?
Ko za ka koma arewa.
Ko kuma zaka koma arewa da wa kuka yi? In zaka tuba ka tuba kawai. Wannan shine magana gaskiya. Saboda faɗin Ubangiji ta'ala walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Ba su ci gaba da aikata abin da suke aikatawa ba suna sane. An gane? Shine ma'anar walam yusirru. Ba su doge akan laifinsu ba.
Balin ma suna tuba. Allahu akbar. قال حدثنا محمد بن أرأرى قال حدثنا شعبة عن زبيد قال سألت أبا وائل عن المرجئة فقال حدثني عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Akwai wani abu a nan gurin Imam Ibn Hajar ya ce tambayar da aka yi akan murji'a, amma kuma amsar da aka bayar akan alkhawarij. Kun gane? Khawarij su ne suke cewa murtakibul kabira kafirun. Duk wanda ya aikata babban laifi daga cikin manyan laifuka kawai kafiri ne. In dai Allah ya ce kar ai kaza a Qur'ani, in ka aikata, su kawai a gurin su ka kafirta, ka fita daga musulunci. Wannan kuma aqida ta saba Qur'ani. To dan haka sai ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, ya kasa kuma kafirci ne. Me yasa ya kawo wannan a matsayin amsa? Qitalul mu'min kufur ko yaƙar mu'minai kafirci ne. To yana so ya nuna al-kufru dunal kufr. Kun gane? A aqidar Ahlus sunna akwai kafirci da ake ambatansa kafirci, amma kuma bai kai kafirci babban ba. Ma'ana la yukhriju sahibuhu min milla, baya fitar da ma'abocin aikata shi daga cikin addini. Yanzu mutumin da ya kashe wani kafiri ne kai tsaye? A'a, yana nan a cikin musulunci, amma musulmi ne mai aikata babban sabo, babban saɓon da zai iya kai shi jahannama. A haka za ka tsaya, amma bai zama kafiri ba. Don haka ku alkawarij ku sani cewa daga bakin manzon Allah akwai alkufru dunal kufur. Sabanin abin da kuke itikadi akan cewa duk wanda ya aikata wani babban laifi kafirci ne, yayi kafirci kai tsaye. Ina fatan kun fahimci abin. Na'am. قال أخبرنا قتيبة بن سعد بن سعيد قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد حدثني عن أنس بن مالك قال أخبرني عبادة بن صامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج يخبر بليلة القدر. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito yana ba da labarin Lailatul Qadri. Kun gane? Fatalaha rajulani minal muslimina. Wannan fatalaha ma'anarsa fatakasama. Sai waɗansu mutane guda biyu daga cikin musulmai suka rinka yin gaddama. Shine ma'anar abin. Akan me? Akan Lailatul Qadri. A wane dare yake? A yaushe ake riskarsa? Kun gane? Akan haka waɗannan mutane suke tattaunawa ko suke.